أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من نفخه ونفثه وهمزه. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يو أصبر 6 ga watan Sha'ban shekara 1447 bayan hijira, wacce ta yi daidai da wato 24 ga watan Januwari shekara 2026 bayan miladiya. Je muna yin karatu ne a cikin abin da ya shafi wato ɓanna irin ta aiki na luwaɗi. Aikin luwaɗi ɓanna ce mai girma, kuma mun ta karatu iri-iri har muka taho inda Allah ke cewa inna fi zalika la'ayatin lil mutawassimin. Lalle game da su wato mutanen Annabi Lutu aya ce ga talikai, alƙawari ce ga masu jin tsoron Allah, kuma azaba ne ga duk wanda yake tarayya da su cikin irin wannan aiki na ɓanna. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya sanya gidajensu a fili ta inda kowa ya sani. Shi yasa ya ce inna fi dhalika laayatin lil mutawassimin. Game da haka akwai ayoyi ga masu lura. Wa innaha labisabilin muqim, kuma gidajensu ba hanya ce koyayya ba, ma'ana wuri ne tabbatacce a fili. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'min, kuma lalle ne game da halakar da su da abin da ya faɗa musu wato alama ce ta wa'azi ga masu imani. To dama na ce yau za mu tashi ne akan wasu abin da ake ce ma abiyat. Wato abiyat shine waƙe da za mu karanta kamar yadda wani mawaƙi ya reraya su. Yace fa ya naki idh tahnikumul bushra fa yawma ma'adin nasi inna lakum ajra. Yace fa ya naki idh, ya ku masu kwanciya da maza, tahnikumul bushra, wanda albushir ke wato yi muku wato murna, shine ake congratulating ɗinku. To fa yawma ma'adin nasi, ranan makomar mutane, inna lakum ajra, kuna da wani wato sakamakon wannan aikin da kuka yi. Kulu washrabu waznu walutu wa astiru fa inna lakum zaffan ila aljannati alhamra. Yace kulu ku ci, washrabu kuma ku sha, waznu ku ta zina, walutu ku ta luwaɗi, wa astiru kuma ku ta ɓoyewa na abubuwan duk da kuke a nan duniya. Fa inna lakum zaffan ila aljannati alhamra, lalle ne kuna da wani shamaki da zai shamakance ku daga ita wannan aljanna wacce take mai ƙyalli. Fa ikhwanukum qad mahadu ad-dara qablakum wa qalu ilaina ajilu lakumul bushra. Fa ikhwanukum, ƴan uwanku masu wannan aiki na ƙazanta, qad mahadu ad-dara, sun shimfiɗa gidaje na jin daɗi, qablakum, tun kafin ku ku zo. Wa qalu, suka ce, ilaina ajilu, ku yi gaggawa zuwa gare mu, lakumul bushra, albushir ya tabbata gare ku na irin abin da ake ciki na a ci a sha a yi zina a yi ɓanna. Wa nahnu aslafun lakum fi intizarikum sayajma'una al-jabbaru fi narihi al-kubra. Wa nahnu aslafun lakum, gashi dai mu muka gabace ku, fi intizarikum, muna nan muna sauraron ku, sayajma'una al-jabbaru, mai tsaurin kai zai tara mu, fi narihi al-kubra, a cikin wutan nan nashi mafi girma. Wato wannan shine abin da su mutanen Annabi Lutu da aka halaka suke ce ma duk masu yin luwaɗi, ji ne da ba kwaye. Fala tasabu anna alladhina nakahtumu yaghibuna ankum bal tarawnahum jahra. Yace fala tasabu, kakku yi tsammani, annal ladhina nakahtumu, wa'annan da kuka yi kwanciyar Wato lalata da su ta luwaɗi. Yaghibuna ankum, za ku neme su ku rasa, kar ku zaci haka, ba za su faku ba. Bal tarawnahum jahra, a bayyana za ku gansu a gobe kiyama, Allah zai haɗa ku. Wannan yana nuna mana duk wani aikin da mutum yake zai tashi cikin masu wannan aikin. Ɓarawo zai tashi cikin yan fashi, kun gane ko? Mazinaci zai tashi cikin su, mutumin da yake mai tsare sallah zai tashi cikin bayan Allah na gari. Wa yal'anu kullum minkum li khalilihi wa yashqa bihi al-mahzun fil karrati al-ukhra. Sannan wa yal'anu kullun, za a yi ta tsinuwa dukkan ɓangarorin, minkuma, daga cikin ɓangarorin naku biyu, li khalilihi, kowa zai tsine masoyin shi da suka yi wannan lalata a nan duniya. Wa yashqa bihi al-mahzun, kuma lalle ne waɗannan da suke shi mai baƙin ciki zai tsiya za ta tabbata a gare shi, fil karratil ukhra, a komawa ta biyu. Yu'azzabu kullum minhuma bi sharikihi kama ishtaraka fi ladhatin tujibu al-wizra. Yu'azzabu kullum minhuma bi sharikihi, kowa za a yi mai azaba da shi da abokin tarayyar shi cikin ɓanna na aikin da suka yi na ɓanna na luwaɗi. Kamar ishtaraka, kamar yadda suka yi tarayya, fi ladhatin, wurin jin daɗi, tujibul wizra, wacce ta wajabta wato laifi. Wannan shine ƙarshen fasalin kenan ko? To sai yake cewa faslun, fasali, uqubatul liwat. Yanzu uquban mai yin luwaɗi, azabar da aka tanadar ma mai luwaɗi, uqubatul zina, da kuma azabar da aka tanadar ma zina. Yace fil ajubati amma ihtajja bihi man ja'ala uqubata hadhihi al fahisha duna uqubati zina. Yace ga amsa da muka tanada ga wanda ya kafa hujja cewa wanda yake ganin alfasha wato bata kai uquba irin ta zina ba. Amma qauluhum innaha ma'asiya, cewa luwaɗi laifi ne, lam yaj'al Allahu fi haddan mu'ayyanan, wanda Allah bai sa mai haddi ayyananne ba, wanda wato suke neman kamar suna rena laifi na luwaɗi, har cewa ma Allah bai ce ga haddin shi ba cikin Qur'ani wanda aka ayyana. To fa jawabuhu, ba su amsar wannan maganan tasu, ba su ba da amsa ga masu wannan maganan, min wujuhin, daga fuskoki ne za mu kalla mu ba su amsa. Yace ahaduha, fuska ta ɗaya, annal muballigha anillah, wanda ya isar da saƙon Allah zuwa ga mutane, ja'ala hadda sahibiha al-qatl hatman, ya ce punishment da za a yi ma mai luwaɗi kisa ne kuma na dole. Wa ma shara'ahu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, abinda manzon Allah ya shar'anta, fa inna ma shara'ahu anillah, ya shar'anta wannan abun ne daga Allah. Fa in aradtum, in kuna nufin anna hadda ghairu ma'lumin bi shar'i, cewa punishment ɗin da za a mai luwaɗi ba sanannen abu ne ba a shari'a, in abin da kuke nufi kenan, fa huwa batilun, wannan maganar taku ƙarya ce, dan sanannen abu ne a shari'a. Fa in aradtum, amma in kuma kuna nufin cewa annahu ghairu thabitin bi nassil kitab, cewa hukuncin luwaɗi bai tabbata da nassi na littafi ba, sai ce lam yalzam min dhalika intifa'u hukmihi, to rashin tabbata cewa Allah bai faɗi a cikin Alƙur'ani ba bai zama dole a ce hukuncin ya koru, li thubutihi bis sunna, saboda ya tabbata cikin sunna. Inda ya raka ne, me yasa mutum zai sallah raka'a huɗu? Me yasa mutum zai yi tahiya? Me yasa mutum zai salatin annabi? Me yasa mutum zai yi tasbihi a ruku'i, yayi tasbihi a cikin sujada? Me yasa sallah ake yin sallama? Me yasa an yi ruku'u ake dagowa? Yana cikin Qur'ani ta irin wannan siffan. Me yasa ake sujada biyu? Me yasa ake kiran sallah? Me yasa ake tada iqama? To in dai aka ce kuwa abinda za a ce kenan, a ce abu bai zo ba cikin Qur'ani, to waɗanda dama ba sa so a yi musulunci ne. Duk wanda ka ji ya ce sai dai ayar Qur'ani kadai za ya aiki da ita, ba fassara annabi, to yana so ne ya ce kai musuluncin nan ku aje da Allah, mu ɗauki wata rayuwar. Ma'ana so yake hana da ayi addini, dan ba yanda za a yi addini sai da bayanin annabi sallallahu alaihi wasallam.
Wasani, na biyu, anna hadha yanqudu alaikum birrajmi wa innahu innama thabata bis sunna. To wannan shi ma ya warware zancen da kuka yi ta abin da ake ce ma jefe mazinaci, shi ma ta hanyar sunna ya tabbata. To shi ma sai dai wucewa za ku yi bai tabbata ba, in ko ba haka ba to kuna tufka da warwara. Fa in qultum, in kun ce bal sabata bi qur'anin nusikha lafzuhu wa baqiya hukmuhu, a'a, ai ya tabbata da alqur'ani cewa a jefe mazinaci, amma lafazin an goge, hukuncin kuma an tabbatar. In kun faɗi haka, to ta wace hanya aka sani? Ta wace hanya ake sanin cewa wannan ayar da akwai ta amma yanzu ba ta, ko wannan ayan akwai hukuncinta amma yanzu duk daga ta ana karantawa ba wannan hukuncin? Ta hadisi ake sani. Sai manzon Allah zai iya bayani, wani shi bai iya bayani. To kulna, sai mu ce fa yanqudu alaikum bi haddi sharibil khamri. To a nan kuma kun warware kanku ta bayanin haddin mashayin giya, ta inda za a yi mishi bulala, ku nemo mana. Wasalis, na uku, anna nafiya dalilin muayyan, kore wani dalili ayyananne, la yastalzimu nafiya mutlaq dalil, baya lazimta kore ainihin dalilin, wala nafiyal madlul, ko kuma kore abin da aka kafa hujjan kanshi. Fa kaifa, ta yaya? Qad qaddamna, mun gabatar, anna dalil alladhi nafaitumu ghairu muntafin, dalilin da kuka kore ba mai koruwa ba ne ba. Wa amma qaulukum, amma cewar ku da kuka yi shi luwaɗi, innahu watu'un, shi wato saduwa ne, fi mahallin, a wani wuri, la tashtahihi tiba, wanda ɗabi'a irin ta mutum ba su sha'awar haka, bal rakaba Allahu tiba ala nufrati minhu, cewa ma abin da Allah ya tabbatar da ɗabi'u na mutane akan guje masaduwa ta mafitar wato bayan gida. Fa huwa kawatu'il maitati wal bahima, to shi wannan daidai yake da faɗawa mushe ko dabba. Fa jawabuhu min wujuhin, wannan magana taku ita ma za ku ba ku amsa ta fuskoki guda uku, ga sunan. Aduwa na ɗaya daga ciki, annahu qiyasun fasidul i'tibar, wannan kun yi ƙiyasi ne wanda yake abun lura a gare shi ɓatacce ne, mardudun, kuma abun a maida muku da kayan ku ne, bi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, ta hanyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wa ijma'in sahaba, da kuma ijma'in sahabbai, kama ta kaddama bayanu, kamar yadda wannan bayani ya tabbata ko ya gabata. Asani, na biyu, anna qiyas wat'il amrudil jamil, wato ƙiyasin faɗa ma shagiri kyakkyawa. Wanda ake ce ma shagiri shine yaron da bai kai ya balaga ba, irin yaro ka gan shi ba gemu a fuskan shi, bai kuma balaga ba, wanda kuma yana da irin siffa kamar siffan mata, shi ake ce ma al'amrud, kyakkyawa. Allazi fitnatuhu tarbu ala kulli fitnatin, wanda fitinar shi tana da ɗuwa akan kowace fitina. Ala wata atanin, kuke kamanta saduwa da shi daidai yake da saduwa da jaka, aw imra'atin maitatin, ko kuma mace mushe, min afsadil qiyasi, wannan qiyasi da kuka yana daga cikin mafi bacin qiyasi. Wa hal taghzilu dhalika, wa hal taghazzala dhalika ahadun qattu bi atanin aw baqaratin aw maitatin? Sannan kuma in kun ce haka ne, yanzu shin akwai wanda yake ɗaukan abun kaman wasa ta wajen wato faɗa ma jaki ko saniya ko mushe, aw saba zalika aqla ashik, ko ya zamanto cewa hakan ya kwashe hankalin wanda yake ya shiga cikin soyayya mai tsanani, mai wato wanda yake ya shiga cikin wato sha'awa mai tsanani, au usira qalbu, ko aka kame zuciyar shi, aw istawla ala fikrihi wa nafsi, ko kuma abun ya mamaye tunanin shi da ran shi. Walaysa fil qiyas afsadu min hadha, to a dai kwatantawa babu abun da ya kai wannan ɓaci. Asalif, na uku, anna hadha muntaqidun bi wat'il ummi wal binti wal ukhti. To in har kun ce haka, shi ma wannan abun warwarewa ne Ta wanda yake ya faɗa ma uwar shi da ƴar shi ko da ƴar shi da kuma ƴar uwar shi, ma'ana irin wanda in sun tashi kuma sai su faɗa ma uwa, ko wani ya faɗa ma ƴa, da masu faɗa ma wato ƴar uwa. To fa innan nafrata tabi'iyyata anhu hasila, wannan ne za a ce wato gujewa, wato a ɗabi'ance wannan abun gudu ne, kuma wannan abu ya tabbata. Ma annal hadda fihi, duk da cewa wato wai ba a cewa dan abu mutane suna gujin shi sai a ƙi hukunci. Sunan abin da suke son su faɗi kenan. A to ai mutane suna gujin shi, kuma ya za a yi hukunci? To in haka ne, yanzu mutumin da ya kwanta da uwar shi mahaifiya, ko wanda ya kwanta da ƴar shi ta cikin shi, ko wanda ya kwanta da ƴar uwar shi, ai wannan abu ne wanda a ɗabi'ar mutane, kamar yadda ɗabi'a ce ta mutane suna ƙyaman su sadu da namiji, to wannan ma ɗabi'a ce ta mutane, suna ƙyaman su sadu da waɗannan da aka jina zana. Allah ya tsare mu daga fitina ta zamani. To amma hakan sai nuna ba hukunci? Kaga ba haka ba ne ko? Yawwa, kaga ba haka ba ne ba. Ma annal hadda fihi min aghlaz al hudud, tare da cewa waɗannan ukun da aka ji na ambata, haddin da za a yi yana daga cikin mafi kaurin haddi, ma'ana haddi ne da yake an kaurara shi, an zafafa. Fi adil qaurina, ɗaya daga cikin zantuka biyu, wa huwa al-qatlu, shine kisa ko kashewa, bi kulli halin, a kowane irin hali me yin wannan yake, musanan, wanda yake ya taɓa yin aure, aw ghairu muhsanin, ko wanda bai taɓa yin aure ba. Wa hadhihi ihda riwayatayn an Ahmad, wannan ɗaya daga cikin ruwayoyi biyu ne daga Ahmad ibn Hanbal. Wa huwa qawlu Ishaq ibn Rahuya wa jama'atin min ahli al-hadith, kuma wannan ne zancen wato Ishaq ɗan Rahuya da kuma taro na jama'a daga cikin malaman hadisi. Wato hukuncin wannan, idan aka samu mutumin da aka kama shi ya kwanta da ƴar shi ta cikin shi, ko ya kwanta da ƴar uwar shi, ƴar uwa uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ita ce ake nufi da ƴar uwa, banda cousin sister. Shi wannan hukuncin nashi hukunci ne na daban, domin akwai aure a tsakani. Ana nufin wacce take ba aure a tsakani. Ko mutumin da ya kwanta da ƙannuwan mahaifiyar shi, ko in ce ƴar uwar mahaifiyar shi, ko ƴar uwar mahaifin shi, duk hukuncin su ɗaya. Saboda lalacewar zamani, akwai wata mata ba ƙauyiya ƙazama, wai take faɗi cewa wai ɗan yayarta ya zo ya yaudare ta, ya kwanta da ita ta haihu, kuma ya sake dawowa ya sake kwanciya da ita sake haihuwa, wai amma tana nufin yanzu ya gudu ya batta ba ci ba sha ga 'ya'yan shi. Ba wanda ya taɓa gani ko? Na ya gani a Facebook, abin da mamaki. Ita ce ake hira da ita, ba ta da ko kunya ba ta ji, kuma ba ƙauya, ba wai mata ce wanda ganin ta zaka ce eh dama wannan 'yar duniya ce ba. Amma abin da ban mamaki yadda zamanin nan ya lalace. Allah ya kare mu. To shi irin wannan zinan ana ce mishi zinal maharim, sunan shi kenan zinal maharim. Wato zina ce za a yi ta, amma da wacce aka yi zinan da ita ba an haramta aure a tsakani. To tana da hukunci na musamman. Shi wanda ya yi zinan ya taɓa yin aure ko bai taɓa yin aure ba, hukuncin kisa ne, domin an zo da wani irin annoba ce. To ba a barin irin wannan annoban, wanda da ya yi haka hukuncin shi kisa ne a ƙa'idan hukuncin musulunci. Mun gane ai ko? To kaga cewa wannan abu ne da ɗabi'a ke ƙi. To dan ɗabi'a na ƙi sai a ƙi zartar da hukunci, kaga ba zai yiwu a ce an yi wannan bayanin ba. وقد روى أبو داود والترمذي من حديث البراء بن عازب رضي الله عنه أنه قال، وإنما malamai biyu sun yi ruwaya daga hadisin Albara ɗan Azib, Allah ya yarda shi, ya ce: laqitu ammi wa ma'ahu raya, na gamu da baffa na kuma akwai tuta tare da shi. Fa qultu: ila aina turidu? Sai na ce: ina kake nufin zuwa? Qala, sai ya ce: ba'athani Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya aike ni, ila rajulin naka hamra'ata abihi min ba'dihi.
Ya aike ni ne in tafi wurin wani mutum da ya auri matar baban shi mahaifi bayan baban mahaifi ba shi. An adriba unuqahu, da in je in kashe shi, in sa takobi in sare wuyan shi, wa akhudha malahu, kuma in karɓe dukiyar shi. Wannan hadisi ne tabbatacce. Qala Tirmidhi, Tirmidhi ce hadha hadithun hasanun. Qala al-Juzajani ammul Bara ismuhu al-Harith ibn Amr, sunan shi al-Harith ibn Amr, shi wannan baffan sunan shi kenan. To irin wannan zinan ga ma ƙari an ji, kun gane ko? Wanda ya faɗa ma matar baban shi, shi ma hukuncin shi kenan. Mun gane ai ko? Matan uba mahaifi, wanda ya faɗa mata shi ma hukuncin shi kenan. Ya taɓa aure ko bai taɓa aure ba, kashe shi za a yi. Mun fahimta ai ko? A to ba aiki da nan, inda an ce mu yanzu abin yana yaɗuwa a nan ko? Shi wannan ana ce mishi zinal maharim ake cewa. Ka kare gidanka kana tunanin ba ɓanna, ashe akwai ɓanna a cikin gidan ta inda kai baka zata ba. Abin wato wannan ɗabi'a ce ta dabba, Allah ya kare. Wa fi sunan Abi Dawud wa Ibn Majah min hadith Ibn Abbas radiyallahu anhu qala, daga hadisin Abdullahi ibn Abbas Allah ya shi ya ce, qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya ce, man waqa ala zati mahramin faqtulu, duk wanda ya faɗa matar da take ta haramta, haramci na har abada, to ku kashe shi. An ce hurrimat alaikum ummahatukum, uwayenku mata, wa banatukum, da 'ya'yanku mata, ko hurrimat alaikum ummahatukum wa banatukum wa akhawatukum, 'yan uwanku kenan, wanda kuke uwa ɗaya, ko wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ko wanda kuke uba ɗaya, ko wanda kuke uwa ɗaya kawai, su ake ce ma 'yan uwa. Kun gane ko? Wa ammatukum, da 'yan uwan mahaifi mata, 'yan uwan shi mata da suke uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya ko uwa ɗaya. Wa khalatukum, da 'yan uwan mahaifiya mata, shi ma a irin wannan sifan, wanda suke uwa ɗaya ko uba ɗaya ko uwa ɗaya uba ɗaya. Gane ko? Wa banatul akhi, da 'ya'yan da ɗan uwanka ya haifa mata, shi ma ɗan uwan naka da sharaɗin kuna uwa ɗaya kawai ko uba ɗaya kawai ko uwa ɗaya uba ɗaya. Wa banatul ukhti, da 'ya'yan da 'yar uwarka ta haifa, ita ma da sharaɗin kuna uwa ɗaya ko uba ɗaya kawai ko uwa ɗaya uba ɗaya. Su ne in an yi maganar 'yan uwantaka abin da ake nufi kenan. Gane ai ko? Yawwa. Wa ummahatukum allati arda'anakum, da uwar da ta sha, da uwayenku mata da suka shayar da ku. Matar da ta sha da mutum duk da ba ita ce mahaifin shi ba, ta shayar da shi, wacce ta shayar da shi, shine wa ummahatukum allati arda'anakum. Wa akhawatukum min ar-rida'a, da kuma ƴan uwanku wanda take ita ta shayar. Mun gane ko? Sauran waɗanda ta shayar tare da ku. Mun gane ai ko? Wa ummahatu nisa'ikum, da kuma matan ƴaƴanku. Mun gane ai ko? Wa ummahatu nisa'ikum, da wannan kai sirkanku. Mun gane ai ko? Sirkai su ne wacce ta haifi matarka ta aure. To duk wanda ya zo ya faɗa ma ɗaya daga cikin waɗannan da gangan ya faɗa musu, duk wanda ya zo ya yi wannan, to dama hukuncin shi kisa, shine hukuncin. Zinan da ta faru a tsakani wannan hukuncin ta kisa. Don an ce hukuncin ta kisa, ai zina aka ce ba fyaɗe ba. Kaga su duka biyun kenan hukuncin da za a musu kenan, da shi wanda ya yi da ita da ta yadda aka yi da ita. Sai dai in fyaɗe ne, sai ya tsire laifi ya tsaya akan mai fyaɗe, ko kuma abu ne da ake ce ma kuskure, in kuskure ne ya faru, To kaga wannan wata magana ce ta daban wanda akwai bayanin ta mai zurfi cikin fiqh, kuma Allah da za mu tarar da irin wannan bayanan masu zurfi a cikin fiqh. Allah madaukin sarki ya kare mu. Wa rufi'a ila al-Hajjaj rajulun ightasaba ukhtahu ala nafsiha. An ɗaukaka wato ƙarar wani mutum zuwa ga Hajjaj ibn Yusuf. Shi wannan mutumin yayi wa ƴar uwar shi fyaɗe ne. Faƙala, sai ce, ihbisuhu, ku tsare shi, was'alu min hahuna min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma a nan ku je ku tambaye sahabban manzon Allah su gaya mana meye hukunci. Sa'alu Abdullahi ibn Abi Mutarrif, sai aka tadda wannan sahabin, sunan shi Abdullahi dan Abi Mutarrif. Faqala, sai ya ce, sami'tu rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, ni dai na ji manzon Allah yana cewa, man takhatta haramal mu'minina, wanda ya ƙetara alfarman muminai, fa khattu wasatahu bisayfi, to ku raba shi biyu, ma'ana ku raba tsakiyar shi da takobi. In gane ai ko abin da ya ci kenan, domin wannan alfarma ce ta musulmi. In gane ai ko wannan alfarma ce ta musulmi aka keta. Wa fi dalilun ala al-qatl bit tawsiti, wa hadha dalilun mustaqillun fil mas'ala, wa huwa anna man la yubahu wat'uhu bi halin haddu wat'ihi al-qatl. Yace wato wannan shine hujja akan yin kisa ta hanyar wato tsaka-tsaki kenan. Me yake nufi da tsaka-tsaki? Yana nufin cewa wato ta hanyar ƙetarewa. Yace wa hadha dalilun mustaqillun, wannan wata hujja ce mai zaman kanta, fil mas'alati, cikin wannan mas'ala. Me kenan? Wa anna man la yubahu wat'uhu bi halin, wanda ba a halatta ai kwanciya tare da shi ba ta kowane irin hali, fa haddu wat'ihi al-qatlu, to duk wanda aka same shi yayi kwanciya da shi, haddin shi ne ai kisa. Babu ta inda aka ce an yarda da mutum ya kwanta da ɗaya daga cikin wayannan da aka ji mun ambata. To duk wanda ya yi shishigi ya zo ya yi, to dama haddin kenan, abin da za a yi kenan, abin da ya shafi kisa. To yanzu fa duk irin wayannan abin, kamar yadda Ahmad yake faɗi, ya ce abubuwan su ma duk sun taho ana yi. Dan muna samun labari wai sai ka ji wata ma tana tuhumar uwarta mahaifiya tana neman mijinta. Duk ana jin irin wannan maganganun. Ka ji mace ce tana tuhumar uwarta mahaifiya, uwan mahaifiyan ba ta da gaskiya, mijin shi ma bai da gaskiya. Irin abubuwan sun rikice, sun kai inda suka kai. Allah maɗaukin sarki ya kare mu.
Uwa ce da 'ya'yanta biyu. Da yin laifi ya ne wannan wanda ya
‘Ya'yan musulmi? Ok, ba musulmi ba ne. To Allah ya tsare mana wannan.
Ko da za ta yi
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya sauka, lamarin yayi nisa. Dalilu, hujjan wannan, man waqa ala ummihi aw binatihi, wanda ya faɗa ma uwar shi mahaifiya ko ƴar cikin shi ko ƴar shi. Wa kadhalika yuqalu, kuma haka za a ce, fi wati zawatil maharimi, wajen wato saduwa da waɗanda suke ma'abota haramci na har abada na ambace su. Wa wati man la yubahu wat'uhu bi hal, da kuma faɗa ma wanda ba a takansu ta kowane irin hali. To fa kana hadduhul qatlu kalluti, haddin shi kisa ne kaman masu yin luwaɗi. Wata haƙiƙ, amma abin tabbatarwa, an yustadalla ala al-mas'alatayn bin nas, shine a kafa hujja akan wannan mas'aloli da nas. Wal qiyasu, shi qiyasi, yashhadu li sihhati kullin minhuma, yana shaida ga ingancin kowane daga ciki. Wa qad ittafaqa al-muslimuna, musulmi sun yi ittifaqi, Ala anna man zana bi zati maharamin fa alayhi al-haddu. Duk wanda yayi zina da maharamar shi, kamar wanda yayi zina da ƴar uwar shi ko ƴar shi ko sirikar shi, to haddi ya tabbata akan shi. Wa inna makhtalafu, malamai sun yi saɓani ne fi sifatil haddi, game da siffan to ya za a yi haddin. Hal huwa al-qatlu bi kulli hal, kisa ne ko ta yaya, aw hadduhu haddu zani, ko haddin shi haddin mai zina, in ya taba aure a kashe, in bai taba aure ba bulala da kuma wato a kore shi. Ala qaulaini, an samu zantuka biyu. Mazhabar Shafi'i wa Malik wa Ahmad fi ihda riwayatayhi anna haddahu haddu zani. Amma da al-Imam Shafi'i da Malik da Ahmad ibn Hanbal, amma shi yana da zantuka biyu kan fahimtan. Yace haddin wanda yayi irin wannan aikin haddin mazinaci kenan, in ya taba aure a jefe, in bai taba aure ba ya tsaya iya bulala. Wa zaba Ahmad wa Ishaq wa jama'atun min ahli hadith. To sai ɗayan fahimtar ta Ahmad ibn Hanbal da Ishaq ibn Rahuya da wasu kuma taron malaman hadisi sun tafi ila anna haddahu al-qatlu bi kulli hal, cewa haddin shi kisa ne ta kowane irin hali abin yake, ya taba aure ko bai taba aure ba. Wannan kuma ita ce wannan shine zancen da yafi inganci. Wa kadhalika tafaqu kulluhum, hakanan dukkan sun ittifaqi ala annahu law asabaha bismin nikahi, in shi ya kwanta da ita amma da sunan aure, aliman bitahrimi, yana sane da cewa haram ne, annahu yuhaddu, za a yi mishi haddi. In gane ai ko? Illa Aba Hanifa wa sai Abu Hanifa ne shi kadai, fa innahu ra'a fi dhalika shubhatan musqitatan lil haddi, sai ce a'a, tunda dai an daura aure ne, duk da ya gane cewa uwar shi ne, amma duk da haka, ko ya gane cewa ƴar shi ce, amma duk da haka ya kwanta da ita, sai da kuma abu ya zo ya bayyana, to ba tunda dai da akwai magana aure, haddin ya sauka a kan shi. Shi abin da ya ci kenan. Amma su sun ce tunda dai ya sani to da haddi, kuma zancen su ya fi nashi wato ƙarfi, tunda har ya tabbata ka sani, to kuma na menene za a yi ɓanna? Kun fahimta ko? An taɓa yin wata cakwakiya, wani mutum ne yana da mahaifiya, to ashe sun rabu da baban shi mahaifi, ta shiga duniya, shi kuma bai san ina ta yi ba. Ya nemi sanda yake ya neme ta a wajen dangin ta bata, ba san ina ta yi ba. To shikenan, garin yawon shi wata ran ya faɗa gidan karuwai, ya faɗa gidan karuwai kuma sai ya faɗa ɗakin ta. Shi kuma dama bai san ta ba tun tana ƙarami ne. Aka yi mai abinci ya ci, sai da aka yi komai, sai labari ya taho, sai yake faɗan ga daga inda yake. Da ta ji, sai ta tashi tafi wurin magajiya ta sa kuka. Ya ce wallahi yau dara ta ci gida, ɗana ne ya zo yanzu yana can a ɗaki. Sai shi ne sai ce to tafi ki kama hannun shi ku tafi, yau zaman ki ya ƙare. To hakan aka yi, haka aka yi wannan cakwakiya. Allah maɗaukin sarki ya kare, Allah tsare mu. To shi yasa lamarin wato ana ƙazanta fa. Wa munazi'uhu yaqulun, wanda suke ma shi Ahmad bin shi Abu Hanifa ja'in jasu suna cewa idza asabaha bismin nikahi, in dai yana sane da cewa haramci ne na har abada, amma ya faɗa mata da sunan aure, faqad zadal jarimata ghilzan wa shidda, to laifin ya ƙara kauri da tsanani. Fa innahu irtakaba ma'zuraini azimaini, domin shi ya aikata abubuwan da aka ƙi manya-manya masu girma. Mahzurul aqdi, wato haramtaccen ƙulli, wa mahzurul wati, da kuma haramtaccen saduwa. To fa kaifa tukhaffafu anhu al'uquba, ta ya za a sauƙaƙa mishi azaba? Bi dammi mahzuril aqdi ila mahzuriz zina, ta inda za a haɗa abinda aka hana na ƙullawa zuwa abinda aka hana na kuma yin zina. Kun gane ai ko? Yace wa amma wat'ul maita, amma faɗa ma mushe matacciya, fa fi qawlani lil fuqaha, Malaman fiqh sun ce wadda ta mutu sai wani ya zo tana mushe ya faɗa mata ya lalata da ita. Malaman fiqh suna da zantuka biyu, wa huma fi mazhabi Ahmad wa ghairihi. Amma wannan zantukan biyun a cikin mazhaban Ahmad ibn Hanbal ne da wani shi. Shi ma kun san wannan bannan ana yi ko? Eh, wannan bannan su ma ana yi, Allah ya kiyaye. Yace adu ma ɗaya daga ciki yajibu bihi haddu, duk wanda ya faɗa ma mushe matacciya kenan haddi ya wajaba. Wa huwa qaulul Auza'i, shine zancen wannan babban malamin fiqh. Fa inna fi'lahu a'zamu jurman wa akbaru dhanban, domin wannan aikin nashi shine mafi girman ta'addanci, mafi kuma girman zunubi. Li'annahu damma ila fahishati atqa hurmatal maitati, domin shi bacin alfashar da yayi ta zina, to kuma ya ƙara ta keta alfarman wato mamaciya, ya keta alfarmanta, ya buɗe ta tsirara. To shi yasa kaga abin ya daɗu, gane ko? To mun zo ƙarshen fasali, sai idan Allah ya kai mu za mu ji menene hukuncin wanda yake faɗa ma dabba. Mun gane ko? Masu faɗa ma dabba, shi ma kaga dabba ne kenan, wanda zai je ya faɗa ma dabba. Mun gane ko? To za mu ji me hukuncin shi in Allah Maɗaukakin sarki wato ya kai mu gobe. Da fatan abin da muka faɗe shi daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana baki ɗaya. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.